Ɗan Miloniya, babi na 10. Bismillahirrahmanirrahim. Cikin mamaki Afiya ta ce, "Ni kuma mami? Da yaushe? Waye ya faɗa miki?" "Ni ce, domin na gan ku da idona." Zainab ta faɗa tana sakin murmushi tare da yi mata gwalo. Takaici ne ya kama Afiya. Wato sharri Zainab ta ƙulla musu. Jin mami ta ce, "Wallahi kika ƙara bin ta yawo, sai na ci ubanki." Ya sa ranta a ɓace ta ce, "Ni fa mami, ba mu je kasuwa ba. Ƙarya ta yi min." "Ita kike cewa ta miki ƙaryar? Saboda ba ki da kunya? Wannan 'yar ƙauyen ta koya miki rashin arziki." Shiru Afiya ta yi, ƙarshe ma ta miƙe za ta bar ɗakin. Mami ta ce, "Gidan uban wa za ki je? Ko yawon barbaɗancin za ki koma?" Kamar Afiya za ta yi kuka ta ce, "Babu inda zan je fa. Kawai cikin gidan zan shiga." "To cikin gidan da za ki shiga, kin aje wani abun ne?" "Gurin 'yan uwana zan je." "Da kyau, sannu mai 'yan uwa. Mu kuma daga gidan marayu muke ko? To dawo ki zauna. Har gobe da za mu tafi, babu inda za ki sake fita." Dawowa Afiya ta yi tana kwanciya a kan katifa cikin tsantsar ɓacin rai. Washe gari suka koma Abuja. Fati da kukanta ta shiga mota don cewa ta yi ba za ta bi su ba. Ta dawo gida kenan. Saboda tsangwamar mami da take sha, da ƙyar Dadi ya lallame ta suka tafi. Wanda suna komawa mami ta hura wutar sai Dadi ya ɗaura wa Al'amin aure da Zainab. Wani lokacin har kuka take da hawaye a gabansa. Afiya na zaune a falo misalin ƙarfe 7:30 na safe. Fati ta fito, ganinta ya sa ta tsaya tana cewa, "Na ɗauka kina kicin, mu je kada lokaci ya ƙure." Afiya da ke duba abu a waya ta ce, "A'a, ke kaɗai za ki, nan da kwana 4 domin ina period. Idan yayana ya ji sai ya fi kwana 10 bai ci abinci a gidan nan ba." "Wane yayan naki?" "Al'amin mana, ya Sadiq yana can gidansa da matarsa. Me zai kawo shi yin breakfast gidan nan?" ‘Yar dariya Fati ta yi tana zama kusa da ita. Daidai Al'amin ya fito, ba tare da ya kalli inda suke ba ya ce, "Na ji abin da kika ce." Yana faɗin hakan ya fita a falon. Rufe baki Afiya ta yi. Fati da ke kallonta ta ce, "To kin ji abin da ya ce." Miƙewa ta yi suka shiga kicin ɗin, dama saboda shi ne ba za ta taɓa kayan aiki ba. Al'amin gidan Sadiq ya wuce, a dining ya same su. Amir da Aisha sai faɗa suke kamar kaji. Ga direba yana jira zai kai su makaranta. Zama yayi yana haɗa tea, bai kalli kowa ba. Cikin tsokana Sadiq ya ce, "Sannu matashi, ziyara ka kawo mana da safen nan kenan." Al'amin da ke shan tea ya ce, "No, breakfast na zo yi kawai." "Ina na gidanku?" Cewar Sadiq. "Yana nan, kawai na fito na ji yaran nan suna zancen period, shi yasa ba zan iya cin abincin gidan ba." "To ai ni ma period ɗin nake." Ruƙayya ta faɗa cikin ɓoye dariyarta. Aje kwaf ɗin Al'amin ya yi, tare da sauya fuska zai yi magana. Sai kuma ya fasa yana miƙewa ya fice. Da kallo suka bi shi, Sadiq ya girgiza kai yana cewa, "Al'amin, na rasa wane kalar ƙyanƙyami gare shi. A ce mutum ba zai ci abincin mai period ba saboda me?" Dariya Ruƙayya ta yi, tunda haka kawai ne, idan ya yi aure ba sai ya ɗauki 'yar aiki ba, sai ya samo namiji. "Tab, Al'amin ɗin ne zai ɗau namiji ɗan aiki? Ai a gidansa, lallai har yanzu baki san waye shi ba. Bari na wuce hospital kada na makara da yawa." Al'amin na zuwa gida ya soma sheƙa amai kamar ba gobe. Ƙarshe ma zazzaɓi ne ya rufe shi, amma duk da haka bai fasa ba. Domin Lagos za su wuce, ya sa kayan army ɗinsa kawai ya tafi. Kwana 3 da faruwar haka, suna zaune shi da Sadiq a falo. Ranar weekend, cikin tsarguwa Sadiq ya kalli Al'amin yana cewa, "Wai kai na tambaye ka mana, murmushin me kake tun ɗazu?" "Babu, murmushin jin daɗi ne kawai, saboda na fahimta, na gane wata gaskiya." "Gaskiya ta me kenan?" "I am in love." Zaro ido Sadiq ya yi cikin mamakin furucin Al'amin ɗin.
Jin zancen nasa kamar mafarki ya ce, "Da gaske kake? Ka samu wacce kake so? Lallai zan so ganin yarinyar mai sa'a da ta sace min zuciyar ɗan uwana. Wace ce ita? A ina take? Ka sanar da ni." Ok, zan faɗa maka, amma ba yau ba, saboda tsaro. Ita ɗin tauraruwa ce mai haske zuciyata, sai da ita. Ina son ta so mai tsanani ma. Sadiq da daɗi ya gama cika shi cikin farin ciki ya ce, "Menene sunanta?" Ɗan shiru Al'amin ya yi kamar mai tunani. Sai kuma ya yi murmushi yana kallon Sadiq ya ce, "Zara." "Zara? ‘Yar waye?" Sadiq ya tambaya. Al'amin ya ce, "No, za ka santa ba yanzu ba. Tana da ɗaukar hankali." Bai ƙarasa ba ya dakata tare da kafewa guri ɗaya da ido. Muryarsa cikin wani yanayi ya ce, "Zara, no one but you. I love you with all my body and heart. Ba na iya haɗa ki da kowa." Kallon inda yake kallo Sadiq ya yi, wanda har sai da ya ɗan zabura yana dafa Al'amin cikin mamaki ya ce, "Wai dama Fati na nan gidan kake nufi?" "Eh, ita. Ban san ya aka yi ko kuma yaushe ba ne hakan nan. Rana ɗaya na tashi na ji na kamu da ciwon santa, kuma zan aure ta. Ina da ra'ayin zama da ita. Zuciyata ta Abni ce, amma yanzu ta Zara ce." "Wow, gaskiya na taya ka murna, ka kuma yi dacen mace idan har ka aure ta, domin tana da tarbiyya." "Haka ne, kyawawan ɗabi'unta ne suka rinjaye ni. Amma alfarmar da nake nema a gurinka shine, ya zama sirri tsakaninmu, kada kowa ya sani." Murmushi Sadiq ya yi, cikin tsokana ya ce, "Babu wanda zan faɗawa, masoyi, za su sani da kansu." Bayan watanni 3, Al'amin na zaune a gaban su Mami yana sauraron kiran da suka yi masa. Dadi ya ce, "Wato Aminin Lahi, dama batu ne akan aure, ka samu wacce kake so ne?" Kai Al'amin ya girgiza. "A'a Dadi, babu." "To mamin ka ce ta ce ya kamata a haɗa ku aure kai da Zainab. Shin me kake gani? Hakan ya yi maka?" Caraf Mami ta ce, "Wane irin ya yi masa? Ba shi za mu biye ba ai." Dadi da hankalinsa ke kan yanayin da Al'amin ya shiga ya ce, "Ba ke na tambaya ba, sai ya yarda, idan bai amince ba dole a bar batun." Kuka Mami ta saka tana cewa, "Shi kenan ni kam na kaɗe, na gama yawo. Alhaji, me yasa kake min haka ne?" Haɗa rai Dadi yayi yana cewa, "Al'amin, tashi ka je, kada ka damu. Allah ya baka wacce kake so ta maye maka gurbin waccan." "Amin Dadi, na gode." Al'amin ya faɗa cikin jin daɗi yana miƙewa ya fita. Mami da ke goge hawaye ta ce, "Yanzu Alhaji haka aka katse ta Dadi yayi. "Saurara Aisha, ban son shashanci, mu bar maganar." Shiru Mami tai tana sauke ajiyar zuciya, takaici ya gama cika ta. Yau da gobe ta fi ƙarfin wasa. Dadi ya gaji da nacin Mami, ta hana shi sakat, ta bi ta hargitsa kanta da hargitsa gidan. Sai da ya amincewa abin da take so. Suna zaune Zainab ta fito cikin shiri za ta fita, tana kallon su babu gaisuwa. Saƙam-saƙam ta zo za ta wuce. Cikin tsawa Mami ta ce, "Ke, gidan uban wa za ki je da yammar nan?" Ɗan taɓa baki Zainab tai tana cewa, "Bikin ƙawata ake. Zan je mata gurin event da ta gayyace ni." Miƙewa tsaye Mami tai, "Koma ciki, babu inda za ki je." Zaro ido Zainab tai tana cewa, "Tabɗijan, kin san yadda muke da ita kuwa?" Mami ta ce, "Don ubanki ni kike cewa tabɗijan? Ina matsayin yayar mahaifiyarki, za ki iya faɗa wa Binta?" Zainab da ke kaɗa key ɗin mota ta ce, "Sosai ma. Sai dai idan ba ta yi min abin da zan ce mata ba ne. Kin ga, ni kina ɓata min lokaci, na wuce, don ban ga me hana ni na je ba." Tana faɗin hakan ta buɗe ƙofar falo ta fita tana waƙa. Mami da ta bi ta da kallo ta ce, "Ji min shegiyar yarinya, za ki dawo ki same ni ne." Wani irin kallo Dadi ya yi mata.
Wato wannan yarinyar take son aura wa ɗansa. Yarinya marar tarbiyya, amma bari ya ƙyale ta ta yi gaban kanta. Babu ruwansa. Ba tare da Al'amin ya sani ba, domin baya nan, aka karɓa masa auren Zainab a gurin mahaifinta. Ranar Mami kamar ta zuba ruwa ƙas ta sha don farin ciki, har ta ƙagu lokacin biki ya yi. Afiya kam iya damuwa ta yi, sai dai ba yadda za ta yi. Har Dadi ta samu da kukanta, amma ya ce ta yi haƙuri, matar mutum kabarinsa, komai mai wucewa ne. Al'amin ya san da zancen, domin Afiya ta kira shi a waya ta faɗa masa. Amma ya yi burus kamar abin bai dame shi ba. Sai dai ba zai taɓa kallonta a matsayin mata ba. Biki ya matso, ya kankama. Sai shiri ake yi. Muntari ma da tawagarsa suka yo mota guda, har da Hajiya. Ranar farin ciki a gurin Fati ba a magana, ta ga mahaifiyarta. Suna zaune a ɓangaren baƙi sai kalle-kalle suke. Mami ta sa Nana ta kai musu abinci da abin sha mai kyau, wanda ba su taɓa ganin irinsa ba. Shigowar Mami suka gaisa, da yake a cikin farin ciki take, sai ta saki fuskarta har tana tambayar su, "Sannunku da zuwa, Hajiya, fatan kun zo lafiya. Aka ce tun asuba kuka taho amma ba ku zo da wuri ba." Saude da ta yago cinyar kaza ta ce, "Wallahi nake faɗa miki da wuri muka taho. 'Yan road safety ne suka tare mu." "Road safety kuma?" Mami ta faɗa cikin rashin fahimta. Saude ta ce, "Eh wallahi, su ne suka tare mu, suna yi wa direban mu rashin arziki." Dariya Afiya ta yi sosai tana cewa, "Wai 'yan road safety kike nufi?" Mami ta ce, "Oh, su ne 'yan road safety? Gaskiya ne, bari na dawo." Ta faɗa tana miƙewa domin zama da su ya ishe ta. A ranar su Afiya suka je aka tsara musu lalle ita da Fati. Sun yi kyau sosai, duk da ba sa tare da walwalar wacce ake neman cusawa Al'amin ɗin. Da yamma wajen magariba suna kicin Mami ta shigo. Dawowarta kenan daga gidan Hajiya Binta, ƙanwarta. Ganin ba sa fat ɗinsu ya sa ta yo kicin ɗin. Juyowa Fati ta yi, jin motsi a bayansu. Ganin Mami ya sa ta ce, "Sannu Mami, ina yini?" Ɗan kallonta Mami ta yi a yankwane, kamar ba za ta amsa ba. Cikin basarwa ta ce, "Lafiya, ku ne za a yi wa sannu." Kallonta ta mayar wajen Afiya wacce ke ta aikinta, kamar bata san da zuwanta ba ta ce, "Afiya, idan kun gama ki same ni a fat ɗina." To masu sauraro, bari mu dakata a nan.